Gwamna Uba Sani ya kai ziyara ta ta'aziyyar marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, fitaccen malami kuma jagoran addini a jihar Bauchi, wanda ya rasu kwanan nan. Uba Sani ya isa gidan marigayin ne tare da tawagar masoya da abokan arziki. A cikin jawabinsa, Uba Sani ya bayyana cewa rasuwar Sheikh Dahiru babban rashi ne ga al'ummar Bauchi da ma Najeriya baki ɗaya, inda ya ƙara da cewa koyarwar marigayi za ta ci gaba da zama jagora ga al'umma.
Za mu zauna da 'ya'yan shi mu tabbatar cewa an yi wani abu da yardan Allah. Kuma abubuwan da yake a jihar Kaduna da abin da ya bari, za mu zauna mu sa kwamiti mu tabbatar da cewa mun yi wannan abubuwa domin a kabarin shi ya san cewa ya mu ma mun tsaya mishi kuma mun saka mishi da abin da ya mana da yardan Allah. Kamar yadda kuka sani, kuma kamar da shi shugaban fita ne ya faɗi, abin alfahari ne ga mu dukanmu abin da ya bari har wannan ƙasa, ƙarshen wannan ƙasa. Mun san cewa ba za mu manta da ayyukan da ya ba domin ci gaban al'umma ga baki ɗaya da kuma ci gaban addinin Musulunci ga baki ɗaya. Saboda haka a wannan wuri ina so kuma in ƙara jaddadawa da yardan Allah, wannan kwamiti da za a saka da su Malam Sheikh Malam Ibrahim da duka kwamiti da za ku sa a Fitiyanu, za mu duba mu ga wani gidauniya za mu yi domin mu tabbatar cewa abin da yake niyyar yi an aiwatar shi da yardan Allah.
Mataimakin gwamnan jihar Bauchi, Alhaji Musa Gwarzo, wanda ya wakilci gwamnan jihar, ya yi jawabi inda ya bayyana rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi a matsayin babban rashi ga addini da al'umma, sannan ya kira ga jama'a da su ci gaba da bin koyarwarsa na ilimin addini da adalci da zaman lafiya.
Daga Kaduna ne kawai abin da ya kamata a yabawa mai girma gwamna ba. Kwamiti na musamman da suka zauna a Kaduna a madadin gwamnatin jihar Kaduna suke karɓar gaisuwa, suke karɓar taziya a madadinsa da gwamnatin jihar Kaduna, shine abin da ya kamata a ce an gaya wa mutane wadda ba su sani ba. Mai girma gwamna, muna godiya, muna kuma maka sannu da zuwa jihar Bauchi, garin Bauchi, domin da isar da wannan addini.
Ɗaya daga cikin 'ya'yan marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi jawabi a madadin iyalai, inda ya gode wa duk waɗanda suka halarci ta'aziyyar tare da nuna godiya ga Uba Sani da sauran baƙi bisa nuna ƙauna da alheri.
Tashi nan ne duk abun da aka yi a nan. To muna ganin in aka zama ramzi na Kaduna, a ce ga Kaduna ta gina nan ne kuma Kaduna ta yi, to zai zama wani babban abu wanda mai girma gwamna kuma daman ya faɗa cewa ma ya ce a gaya masa ai wannan gaba ɗaya ma ya ɗauki nauyi da insha Allah za mu sake ji daga bakin shi. Kuma yanzu ma ya ce mu roƙi deputy gwamna in zai yi a biya, duk da dai wajen akwai ɗan wahala, a biyo a ga wajen ya kai ce ba mu sani ba, deputy gwamna. To Allah ya saka alheri. To jama'a, Allah ya saka da alheri, Allah ya taimake mu gaba ɗaya mu. A madadin duka almajiran shehi da 'ya'yansa da kai gaba ɗaya, muna mika ta'aziyar mu shehi.
Bayan halartar ta'aziyyar, Uba Sani ya ziyarci gidan mahaifin Dahiru Usman Bauchi, wato gidan da aka haifi Sheikh Dahiru kuma na aka binne mahaifin marigayin. A wannan wuri an gudanar da addu'o'i na musamman domin marigayi da kuma iyalansa. Ziyarar ta Uba Sani ta nuna haɗin kai da girmamawa ga tsohon malamin tare da jaddada muhimmancin ci gaba da mutunta al'adu da tarbiyyar addini a jihar Bauchi. Aminu Garba Birnin Tudu, IMS TV, daga jihar Kebbi, tarayyar Najeriya.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.